Wadduha wal layli idha saja. Alqasam da Allah maɗaukin sarki da adduha, wannan abu ne muqarrar wa ma'ruf indana أن الله سبحانه وتعالى يقسم بمخلوقاته. Allah maɗaukin sarki yana rantsuwa da ababen halitta. Gashi nan rantsuwa da Alƙur'ani da a cikin Alƙur'ani da yawa an yi da abubuwa daban-daban. To nan Allah maɗaukin sarki ya rantse da adduha, shine a hantsi da muke gani. Amma a nan abinda malamai suke ce mana, adduha ɗin nan ana nufin annaharu kullu, gaba ɗaya ne. Saboda me? Li'annahu qabalahu bil layl, an yi muqabalarsa da dare. Kaga daman muna cewa ne dare da yini. To shi yasa ko da littattafai na tafsiri ka duba, zaka ga abin da ake magana nan ana nufin annaharu kulluhu, gaba ɗaya yini, saboda li'annahu qabalahu bil layl. Allah maɗaukin sarki ya ce wadduha wal layli idza saja. Kuma kamar yadda muka sani, babi na rantsuwa, lillahi subhanahu wa ta'ala an yuqsima bima sha'a min khalqihi, lakin al khalqa laysa lahum illa an yuqsimu billahi jalla wa ala. Su ababen halitta da wanda aka amince musu aka yadda su rantse shine Allah subhanahu wa ta'ala, amma bai halatta ka ambaci wani daga cikin ababen halitta a ka rantse da shi ba. Yana daga cikin littafin da yake bayani akan abin da ya shafi alƙasam wanda za mu fa'idantu, za mu ƙaru, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai yana da littafi da ya sa mai suna At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an. At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an yana da mahimmanci matuƙa game da abin da ya shafi a rantsuwa a fil umum gaba ɗaya. Waɗannan halittu da Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da su, al-layl da kuma ad-duha, ba komai yake mana nuni ba sai ta'aziman li sha'nihima, saboda Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka sha'aninsu. Shi yasa za mu ga har akwai ibadun da aka kwaɗaitar da mu cewa suna da mahimmanci waqtu duha, kamar salatu duha da manzo Allah sallam ya kwaɗaitar da al'ummansa, a kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira da manzo Allah yake cewa la yuhafizu ala salati duha illa al-awwab, wal awwab war raja, wanda yake yawan komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan shi zai nuna mana mahimmancin rantsuwa da aka yi da wannan lokaci. Kamar yadda mun san cewa idan wannan lafazi na adduha ya zo a cikin Alkur'ani, na gaya mana zai ɗauki ma'anar annahar kulluhu, tun daga shi ya kawo shi yuqabilul layl. Akwai aya da take mana nuni akan wannan, faɗin Allah maɗaukin sarki wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Kaga nan da aka ce wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, al-layl huna fi muqabilin nahar, shi yasa ana nufin an-nahar kullu, ba ana nufin yanki ba na ɓangare kaza ko kuma abin da ya kama da haka. Ina fata mun gane. To kuma a cikin Alƙur'anin dai, tunda kun san Alƙur'an kamar yadda suke cewa hammalun zuwuju, yana ɗauka fuskoki daban-daban. Suke ce mana akwai lokacin da annahar ɗin zai zo nafsin abin da muke nufi cewa a wani ɓangare ake nufi. To shine alal misali in muka ce adduha, mun san kamar safiya ake nufi ko hantsi. In muka ce al-maghrib alal misali, kamar lokacin yammaci ake nufi, ba dare gaba ɗaya ba. Kaga idan yini ya zo amma ya kasance lam yakun muqabilan bil layl, ba a haɗa shi da dare ba, an sa shi kamar kishiyarsa, to a wannan lokacin za mu iya cewa a wannan ana nufin farkon abu kenan, wai ba abu gaba ɗaya ba. Ayar da take mana nuni akan wannan, faɗin Allah maɗaukin sarki ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Kaga anan za mu iya cewa ad-duhaha, abinda ake nufi da duhaha shine me? Shine awwalun nahar wa laysa an-nahar kulluhu. Ina fata mun gane. A faɗin Allah maɗaukin sarki ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, nan akwai ƙira'a ma wada'aka rabbuka, wanda ƙira'a ce shadza wa laysat min al-mutawatir. Sannan akwai ƙira'ar at-tashdid ma wadda'aka, kuma mun san alwada hiya at-tahiyyatu inda safar, wato gaisuwar da ake lokacin da za a yi tafiya ban kwana kenan, kamar yadda Imam Ibn Ashur ya nakalto an ba'd ahli lugha.
Ma wadda'aka rabbuk, da wada'a da wadda'a, mal farqu bainahuma? Na'am. Mal farqu baina wadda'a da wada'a? Hal hunaka farqun fil ma'na? Na'am. تفضل شيخ. نعم. أنا قلت لكم هل هناك فرق بينهما في المعنى؟ Mun san cewa كلا الكلمتين بمعنى ترك، ولكن حينما نقول ودع أو ودع، هل هناك فرق بينها في المعنى؟ نعم.
ودع بصيغة المبالغة.
نعم، ودع بالتضعيف وودع بالتخفيف. كما في الغالب إذا muka zo muka ce wadda'a, sannan muka zo muka ce wada'a, in aka samu tathqil ko kuma tashdid, za mu ga akwai ziyadatul ma'ana ala madha? Ala takhfif. Ina fata mun gane. To kuma wannan kira'a duk da yake shazza ce, za mu ce akwai hadisi da yake goyon bayan lafazin, shine hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, a inda manzo Allah sallallahu yake ce mata: ya Aisha, inna min sharri nasi man tarakahu an-nas aw wada'ahu an-nas ittiqa'a sharrihi. Kaga sai ce wada'a bitakhfif, bai faɗe shi bitashdid ba. Amma akwai al-Imam Zubaidi wanda yake da, ko kuma Zabidi kenan, wanda yake da littafin Tajul Arus, ya kawo waɗannan lafuzza guda biyu, ya ce dukkan su bi ma'ana wahid, ma'anar su fil asl ɗaya, sai dai kawai ka ce wannan akwai ƙarfi, wannan kuma akwai sauƙi game da ma'ana. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Idan muka duba za mu ga a farkon wannan ayar da muka ce ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula, can dan inda aka samu qasam sai an samu me? Sai an samu jawabul qasam. To da Allah ya ce wal laili wad duha wal laili idza saja, wannan rantsuwar da aka yi jawabin ta shine ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ina fata mun gane, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. To anan idan muka lura za mu ga akwai abubuwa guda biyu da aka kore, sannan kuma akwai abubuwa guda biyu da aka tabbatar. Abin da aka kore shine ma wadda'aka rabbuka na farko kenan, sannan kuma wa ma qalaka. Ma'ana wa ma qalaka shine wa ma qala shine ma abghadaka, wato bai fushi da kai ba, bal Allahu ma'ak, Allah madaukakin sarki yana tare da kai, sallallahu alaihi wa sallam. Wanda lafazin alqaliyu abin da yake nufi kenan albughd, jin haushin abu. Yasa can kissa annabi Nuh a cikin suratul shu'ara Allah yake ce mana me? Inni li'amalikum min alqalin, inni li'amalikum min alqalin, ay min almubghidin, wato ina fushi da abin da kuke aikatawa. To nan Allah madaukakin sarki yake ce manzo Allah sallam ma wadda'aka rabbuka, ubangijinka bai kaurace ma ba, bai ban kwana da kai ba, bai ƙyale ka ba, wa ma qala, sannan bai yi fushi da kai ba. Wanda za mu ga anan akwai abin da malamai suke tsokaci game da abin da ya shafi a shafe abu lidilalati ma qablahu alai. Kaga da aka ce ma wadda'aka, law kana fi kalamin nas yumkin an naqula madha? Wa ma qalaka, ma wadda'aka wa ma qalaka. Amma kaga iktifa'an bil awwal sai aka kawo الثاني ba tare da wannan zamiri na kaf ba. Wa hadha yatanasabu ma'a madha? Yatanasabu ma'a ru'usil ay. Da ka zo ka ce ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka, sai ya kasance yadda aka jero ayin wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, sai ya kasance an rusa wannan tsarin. Ina fata mun gane.